Mata, yara da maiya, ina ma junan musallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mu Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da tsawon rayuwa har muka ga wannan rana da wannan maraice na Litinin, dare na Talata, wanda yake yau muna 2 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da yau 22 ne ko da uku, 22 ga watan kuma 12, miladiyar Isa alaihi salatu wassalam 2025. Ga mu Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa huskokinmu da ku a wannan wuri mai albarka, a wannan ƙofar gida wanda aka nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda take ta dace a gode ma Allah da irin wannan godiya. Wadda da irin wannan godiya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ya baka ko ma wace irin ni'ima ce, sai ka gode mashi da irin godiyar da shi Allah ta'ala ke so a gode mashi. Wannan godiyar da ka nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala shi zai sa kuma Allah ta'ala ya ƙara maka. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa in ka gode, Allah ta'ala zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode, za ni ƙara maku. Kuma yana daga cikin alamun samun albarka dukkanin abin da ka samu gaba na rayuwarka, gehen ilimi ne, gehen kasuwanci ne, gehen sana'a hannu ne, gehen kowane irin abu ne, kassa Allah ta'ala gaba, kana kallon dokokin shi, me yake so ka yi a ciki, wato me abba ya so ka nisance shi. Da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ke sa albarka in a kasuwarka ne. Da wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ke sa albarka ga ilimi in ilimi ne. Da wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ke sa albarka ga sana'a hannu in sana'a hannu ce. Da wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ke sa albarka ga ‘ya'ya in ga ‘ya'ya ne. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya bi dokar Allah ga al'amuran shi, Allah ta'ala zai sama al'amuran shi sauƙi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan mai gida da kuma uwar gida, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu abin da aka aiwa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi, ya tsare mu baki ɗaya daga fitintunin wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sama rayuwar nan albarka, ma'ana rayuwar wannan abin aihuwa albarka da sauran wato matasan baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su, ya tsare mu daga sharrin shi ɗan shewahi. Ya yi uwana musulmi, ɗan abin da ya kamata in ambata takaitacce ne, kasancewar babban malaminmu ya gabatar da nasiha, ya sha hankalinmu, ya tsawatar da mu, ya tunatar da mu ya zuwa abin da zai sha muna yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tunatar da mu irin abin da idan muka wato nisance shi, idan muka kusance shi, muna iya haɗuwa da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya sa albarka cikin abin da ya karantar da mu. Ya yi uwana musulmi, kasancewar lokaci ya tahi, kamar yadda na ambata, ɗan abin da ke son in tunatar da kaina, in tunatar da ‘yan uwana musulmi, shine gehen abin da ya shafi tuba da istighfari. Ya ‘yan uwana musulmi, mu sani wani wata mai girma wanda da muna ganin shi ga can nesa, ga can, to yanzu an fara baje ƙarshen shi, ya fara tahowa, ya fara matsowa, ya fara tahowa, ya fara matsowa, wanda kuma ana so wannan wata mai albarka ka yi mashi shiri, ka zama ka yi wanka, ba wanka kaɗai ba na ruwa, ka yi wanka na tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka shiga cikin shi kana tsarkake, kana tsabtatacce daga kowane irin zunubi, don shi zunubi shi'umi ne, zunubai shi'ummai ne, suna daga cikin abubuwan da in kana ɗauke da su, wallahi ibada na maka nauyi. In kana ɗauke da su, kana son kai ibada, sai dai kai ta saufa saufa saufa. Kana son kai ibada, mamakin ma kake yi, wani gacin ya dage yana tai, yana tai, yana tai, yana tai. Ya ƴan uwa, ku yi abun mamaki, tarawihi wani shi abin da yake kallo gare ta wahala gare ta, amma a kasuwarka, a sana'arka, za ka ga wani ma aikin ƙarfi ne ke baya ganin wahalar shi, amma abin da za ka neman kusancin Allah subhanahu wa ta'ala, wani da an fara raka'a ɗaya, biyu, huɗu, salamce, sai dawo fada sai yi zaune. To mu sani yana daga cikin abin da ke sa ka ji ibada na maka nauyi, akwai shi'umci na zunubai. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani mai girma yana ta jan hankalinmu mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi yahuwar shi, mu nemi tubar shi. Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta muna, Allah ta'ala zai ji kanmu. Duk irin zunubin da ke gare ka, duk irin zunubin da ke gare ki, duk irin girman shi, wallahi in ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai gafarta maka. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kira bayu a cikin Alƙur'ani mai girma cewa kar su yanki tsammani daga rahama Allah. Kar ka ɗauka na yi shekara kaza ina aikata abin da Allah ba ya so, na yi shekaru kaza ina aikata abin da bai cancanta in aikata shi ba a matsayina na musulmi ba, gashi har rayuwa ta taho, tsuwa ya taho, ka ɗauka yanzu shi ke nan tsakaninka da Ubangiji babu gyara. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce a'a. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayu waɗanda suka aikata ɓanna bisa kawunansu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahama Allah, sai da rahama Allah subhanahu wa ta'ala mai faɗi ce. La taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah ta'ala yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai gafara ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai jin kai. Da haka ya ku ‘yan uwana musulmi, mu sani tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da niyya kyaukyawa da ƙuduri na gaske, wallahi Allah ta'ala zai gafarta maka.
Abin da dai Allah subhanahu wa ta'ala ke so gare ka, abin da Allah ta'ala ke so gare ki, tuba wadda take tuba mai kyawu, ba irin tuba bazuru bai da Bahaushe ke cewa. Kar ka tuba yanzu kana aikata saɓon Allah saboda ba harakoki, da harkoki sun dawo in uttum udina, kar kai haka. Kar ya zama kana abubuwan da za su ja maka fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu an kawo ta jarrabawa, ko ta rashin lahiya ce, ko ta rashin 'yan canjin aljihu ce, ko kuma daman mayan aka rihe, kana tunanin yanzu ana buɗewa, lahiya na dawowa, 'yan kuɗi na dawowa, kuma komawa za kai. To ba irin wannan tuba ake so ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tuba wadda take mai kyau. Tubarka ya zama na tamkar nonon da aka tatso ga hantsar dabba zai iya komawa. To haka ake so gare ka in dai ka riga ka ba wannan zunubi baya har abada. Mai ahada yake fi ma baqiya alaihi min umri wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kenan za ka barin wato saɓon Allah baki ɗaya cikin abin da ya maka saura na rayuwarka, ka ɗarmi niyya ba za ka koma ba har abada. Da haka a nan Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, tuba wadda take mai kyau. Allah ta'ala ce, asa rabbukum, tabbas ne Ubangijinku, asa rabbukum an yudkhilakum, haka ne ko? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, tabbas ne Allah ta'ala zai karkare maku miyagun ayyukanku, wa yudkhilakum jannatin, kuma ya shigar da ku aljanna, aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta. Haka a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-anhar, ƙoramu, ba ƙorama ɗaya ba. A aljanna akwai ƙorama ta zumuwa. Nan duniya ka taɓa jin ƙorama ta zumuwa? To aljanna akwai ta. Akwai ƙorama ta madara, akwai ƙorama ta madara, akwai ƙoramu, akwai ƙoramu a cikin aljanna. Za ka samu su sakamakon tubar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sharaɗi kawai, tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ku yi tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tuba wadda take mai kyau. Malam mai adar ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Yana daga cikin sharuɗan tuba nadama ga abin da ya wuce. Kar ya zamo matsayinka na mutumin da ya yi wata kwaɓa tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, shi kenan yanzu ka tuba, kawai sai ka zo kuma wata rana cikin matasa kana kai yau kuma kuka yi ma ai mu lokacin mu fa kai ai.
Astaghfirullah.
Wa asirru kai ko sai ka sirru. Annadamu ala ma fata, so ake duk lokacin da kawai ka shi wannan abin kamar shi ka ji daɗi ba. Annadamu ala ma fata wan niyyatu, da ɗarman niyyar Allah ya'uda ila zambin, ba zai koma ba zuwa kowane zunubi, fi ma baqiya alaihi min umri, cikin abin da ya saura na daga rayuwar shi. To da rayuwa hannun Allah take. Kilan kana tunanin nan gaba kayan shekaru da yawa, sai ya zama abin da ya ɗan rage maka na rayuwa takaitacce ne. To Allah ya taimake ka, ka tuba, shi kenan sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala salim alim.
Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha. Sannan baligi mai hankali ya bar tuba, wato ya bar sabo a cikin lokacinta. In kana mutalabbisan biha, in ya kasance yana mai cuɗanya da ita, kenan yana daga cikin wanda shar'i na tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da kake laifi kaka ce a'a sai ka ƙare, a bari sai nan da demil kaza kake da ita. Rayuwarka hannun Allah take. Kana tunanin ga ka sarmayinka, ba ka da ciwon fari, ba ka da ciwon baki, kana tunanin nan gaba akwai sauran tahiya. A Allah ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san me za ta aikatawa gobe ba. Yanzu kake sanin ga ka nan kana sauraron wa'azi, ga ka nan zaune kana sauraron wa'azi, in an jima ka san abin da zai wakana gare ka. Ubangiji ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bata san ba ina ne za ta mutuwa, a Maraɗi, a Zinder, a Faransa, da Allah ta tsare mu. A ina? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai ba ta san ina ne za ta mutuwa ba. Da haka ya ku ƴan uwana musulmi, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana kwaɗaitar da mu game da tuba zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna muna irin martaba da ke da kwai da kuma kyaukyawar alaƙa da ke da kwai tsakanin bawa da Allah lokacin da ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin wani abin da ya aikata tsakanin shi da Allah. Mun karanta dai aya can ɗazu, kar ka ga girman laifinka, kar ka ɗauka a'a shi Allah irin mu'amalar mutum da mutum ce, haka Allah ta'ala ke mu'amala da bawa, wato tsakanin bawa da Allah. Shi Allah ta'ala ba haka nan ba ne ba. Shi ɗan adam shi ne wani daga cikin mutane, in ka mashi abu ya kulle ka, wani sai ce tun daga nan duniya har lahira. To shi kaka ɗauka Allah haka yake, a'a, shi Allah ra'ufur rahim ne, Allah mai gafara ne, Allah mai jinƙai ne, Allah mai tausayi ne. To da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan kira mu a matsayin ya mu shayi kan mu tsallaka, sai muka tsallaka, to kuma sai yana kira mu mutuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu a wani hadisi kudusi, Allah ta'ala ke cewa yabnu adam, ya kai ɗan adam, law balagat dhunubaka anana sama, da zunubanka za su kai sasannin sama, a ce kayi ta zunubi, kayi ta laifi, kayi ta yi, kayi ta yi, daga nan har ya kai sama, sai ka roƙi Allah ta'ala ya gafarta maka. Tuba wanda take mai kyawu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. Yace wala ubali, ban damu ba. Kenan shi Allah ta'ala irin mu'amalar da ke da kai tsakanin bawa da bawa, a'a ba irin ta bace tsakanin bawa da Allah ba. A'a, shi abin da Allah ta'ala ke so kawai kai tuba, tuba wanda ke mai kyau. Allah subhanahu wa ta'ala yana yaban mutanen da ke tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda in sun ba zunubinsu baya, sun ba shi har abada, sun ba shi baya har abada. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina idza fa'alu fahishatan, waɗanda in sun aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar hauhawar da saƙo tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kai laifin nan ko da ya kai girman shirka, mun san shirka ko wanda ita ce in ka mutu to shi kenan babu magana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To girman zunubinka ko da ya kai girman shirka ne a rayuwarka, rai bai zo ga makogwaro ba, kan nemi Allah ta'ala ya gafarta maka da niyyar tuba wadda ta mai kyawu, wallahi Allah ta'ala zai gafarta maka. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina idza fa'alu fahishatan Aw zalamu anfusahum, wanda suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunan su. Kenan mutum ya hauhawar da wani sabo tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, zakarullah, sai suka tuna Allah, suka tuna girman Allah, fastaghfaru li dhunubihim, suka nemi gafarar zunubansu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun, ba su dage ga abin da suke aikatawa ba alhali suna sani. Da haka wannan aya mai girma tana karantar da mu falalar mutumin da ya yi laifi tsakanin shi da Allah. Laifi tsakani da Allah wato babban matsala ce, amma dagewa a kan shi har mutuwa ta riske ka a kan shi, to shi ne matsala cikin matsala. Domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuban bawa, in shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai rai bai riga ya zo ga makogwaro ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatu abd, yaqbalu tawbatu al-abd. Allah ta'ala yana karɓar tuban bawa malam yugargir, matuƙar rai bai zo ga makogwaro ba. Dan uwana matashi, yanzu akwai dama ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Matashiya, a yanzu akwai dama ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya baba, ya mamma, akwai dama, akwai dama kahin ta kubce, wanda wallahi kubcewa za ta. Wannan rayuwa da Allah ta'ala ya yi gare mu, to mu sani akwai mutuwa. Allah ta'ala ya tabbatar mu da cewa akwai mutuwa, dan ya halicci rayuwa kuma ya halicci mutuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicci rayuwa kuma ya halicci mutuwa. Kaga tunda aka halicci rayuwa kaka raye ko, to ita mutuwa ka sani an halicce ta. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce ya halicci wa'annan abubuwa guda biyu liyabluwakum, dan ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne kyakkyawan aiki. Aikin ka kirin ba shi za ka yi ta yi a rayuwarka, ka je ka haɗu da fushin Allah, ko in kai kirin ka za ka ƙoƙari ka gyara da Allah, ka tuba zuwa ga Allah, ka koma zuwa ga Allah salim alim. Muna roƙonka Allah ta'ala ka gafarta mu laifukanmu. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wannan Ramadan da ke gabatowa, ya Allah ka nuna mana shi lafiya. Allah ka ba mu rai da lahiya da za mu fuskantar ibada a cikin shi. Ya Allah ka arzuta mu da tuba zuwa gare ka, kuma ya Allah subhanahu wa ta'ala ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayenmu, ka sa mu rayuwar mu albarka. Dan abu da muka karanta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu shi albarka. Ya Allah ka ba mu lada cikin da muka yi daidai, inda muka yi kuskure Allah ta'ala ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.